الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani a za su iya tuntuɓar mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar maganin da muka haɗa za su tuntuɓe mu a lokacin da muke bayarwa. Kamar yadda muka yi muku alkawari akan ganyen zaitun, ganyen zaitun ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarabci yaransu da rashin ji, da rashin ji, da rashin fahimtar karatu idan ana yi, da yawan wasanni, daga yaro yana ta wasa beji, ko yawan kuka, yawan ƙiriniya, ku yi amfani da ganyen zaitun. Amfani da ganyen zaitun, ku riƙa tafasa shi, ana tace shi, ana sa zuma, ana sha da safe kafin a karya. A riƙa ba yara. In Allah da in dai abun da ya shafi rashin ji ne da ƙiriniya da rashin ƙwaƙwalwa da fahimta akan abin da ya shafi yara ƙanana, tun daga yaro ɗan shekara 3 har ya kai shekara 12, ku riƙa dafa ganyen zaitun, ana sa zuma, ana bashi kafin ya karya. Ba maganar wai sati ɗaya, sati 2, kwana 5, a ya zama to ɗabi'atan. Bi izinin rabbi za ku ga yadda yaran ku za su dawo. Idan ka ji wannan, ka fara yau, yau ɗin nan ka jaraba. Allah Ubangiji ya shirya mana da yaranmu, ya yi musu albarka. Allah Ubangiji ya shiryar da su, ya musu albarka. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.